Tashar Kundin Shahara.
Ƙarshen tika-tiki tik in ji Bahaushe. A halin yanzu dai jami'an tsaro sun kama Rahama Sadau a lokacin da take ƙoƙarin ficewa daga Najeriya.
Tamkar kura yake ko yaya ƙofa take.
Shafin tsohon ɗan jaridar nan wato Aliyu Gora ya tabbatar da cewa jaruma Rahama Sadau ta shiga hannun jami'an tsaro akan laifin da ta aikata na bayyana hoton tsiraicinta, wanda ta silar hoton har wani ya mummunan ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga ta gano ƙofa a zuciya sai ta je ta.
Yanzu kuma ga rubutun kai tsaye kamar yadda muka ɗauko daga shafin na Aliyu Gora.
Ya fito a cikin lofi.
Aliyu Gora da cewa yayi an kama Rahama Sadau. Rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a Abuja. Wata majiya ta ce an kama jarumar ne tare da mahaifiyarta da ƙannenta bayan sun kammala shirye-shiryen barin Najeriya zuwa ƙasar Dubai. Gora ya ci gaba da cewa idan ba a manta ba, Rahama Sadau ta wallafa wasu hotunan da ke bayyana tsiraicinta a shafinta na Twitter, inda wani masoyinta ya yi amfani da hoton ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamarin dai ya tada ƙura a tsakanin al'ummar musulmi, inda wani mai rajin kare haƙƙin musulunci Muhammad Lawal Gusau ya rubuta wa shugaban 'yan sandan Najeriya ƙorafi. Biyo bayan umarnin shugaban 'yan sandan Najeriya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, CPUM Muri, ya baza jami'ansa, inda suka bazama farautar Rahama har suka gano maɓoyarta a birnin Abuja. Lawal Muhammad Gusau dai ya lashe takobin cewa ko da dukiyar shi za ta ƙare, sai ya tabbatar da jarumar ta fuskanci hukunci, domin a cewarsa ba zai taɓa lamuntar duk wani mataki na cin zarafin fiyayyen halitta ba, matuƙar yana numfashi. Wannan kenan a cikin saƙon da Aliyu Gora ya rubuta a shafinsa na Facebook. To Allah da ya kyauta kuma ya kiyaye gaba, amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.